Ko gama shigowa falon bata ba ya finciko ta, yana kallon cikin idanuwanta ya ce, "Waye ya ce ki zo? Beside ma, ta yaya kika san inda nake? Ke kin san mutuncin reputation ɗina kuwa? Da a ce kin yi wani fuck up, kin san me zai faru?" Sakin ta yayi ganin maid ɗin gidan yana shigowa da kyautar da aka bata. Yana fita ya kulle ƙofar falon, yana janyo ta suka nufi stairs. A kan gado ya tura ta, ransa duk a ɓace ya ce, "Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe. Kin wani je gaban media da fuska kamar wadda mage ya kusa." Daga haka ya fice a ɗakin. A sanyaye ta tashi ta nufi bakin madubi tana ƙarewa fuskar ta kallo. Sannan fuskar ta ba muni ya mata ba. In fact ma ita gani ta yayi das a fuskar ta. Me yasa kowa yake kushe mata shi tun a makarantar secondary har a nan ma ga Yazid kuma? Modibba ne kadai bai taba kushe ta ba. Hawaye ne masu zafi ta ji sun sauko mata. Magana mai zafi Modibbo bai taba faɗa mata ba. Me yasa halin kanin sai bambanta da nashi? Kuka ta fashe da shi. Yazid kuwa wani ɗakin ya koma ya kwanciyarsa dan ya gaji sosai. The next day bata bi ta kansa ba, ta yi shirin school ta tafi. Sai kusan 3 ta dawo gida a gajiye. Wannan karan za ta koma Najeriya ta yi hutu. Tsayawa ta yi daga bakin ƙofa tana kallon Aisha da ke zaune ita da Yazid. Numfashi ta sauke a hankali tana shigowa, babu wanda ta yi wa magana, ta nufi stairs. "Ummu, baki ganni ba ne?" cewar Aisha kamar gaske. Ba tare da Idi ta juyo ba ta ce, "Na ganki, sai aka yi yaya?" Bata jira jin me za ta ce ta wuce abinta. Bata daɗe da shiga ba Yazid ya shigo yana mata wani kallo. Kayan jikin da ta ci gaba da ragewa bata damu ma da shi ba. "Haka aka koya miki? Ko ba komai ai kawarki ce." Sai a lokacin ta kalle shi ta ce, "O, abin da ta faɗa maka kenan? To babu abin da ya haɗa ni da ita." Daga haka ta shige ban ɗaki. Girgiza kai don duk tunaninsa fushi take yi ya shafi Aisha. Fushin da take yi da shi ne ya shafi Aisha. Da ta fito bata tarar da shi a ɗakin ba, tsaki kawai ta hau shirin fita. Har yanzu suna zaune a falo tana jin Aisha na ce masa lokacin da suke secondary school ai sun shaku sosai. Ta ba baki kawai ta fice abinta. Sai da aka yi isha'i ta dawo a kwance, ta ga Yazid akan sofa yana latsa wayarsa. Ba ce da shi komai ba ta wuce sama. Wanka ta yi, sannan ta yi sallah, ta saka simple gown ta kwanta don ƙwararri ta ci abinci a waje. Har bacci ya fara ɗaukar ta, ta ji ta kankame jikin mutum. A hankali ta buɗe idanunta tana ƙoƙarin cire hannunta daga cikinta. "Ki yi haƙuri." Banza ta masa tana yin lamo akan gado. Shi ma bai ƙara ce da ita komai ba, sai kallon gashin kanta kawai da yake yi. Kusan minti 10 ya ji ta ce, "Ka san baka so na, baka son na zo, me yasa ka aiko a ɗauke ni?" "Ban gane ba," cewar Yazid yana tashi zaune. Ita ma tashi ta tana kallonsa ta ce, "Abdul ya zo ya ce min ka ce mu zo tare, ai shi ne ya kawo ni." Shiru Yazid yayi dan shi ba zai tuna lokacin da ya ce wa Abdul ya kawo Idi ba. Ganin bai ce komai ba ya saka Idi komawa ta kwanta. Washe gari da safe Yazid ya fita. Bai daɗe da fita ba ta tashi bayan ta yi break ta haɗa kayanta don gobe jirgin 7 na dare za ta bi. Wannan karan za ta yi kusan 2 months a gida. Slowly yake knocking ɗin ƙofar gidan Yusuf. "I am coming," ya ji muryar Nusaiba ta faɗa, coming toward the door. Budewa ta yi tana kallonsa kafin ta fara da murmushinta ta ce, "Yau a gari?" Shigowa yana shafa kansa ya ce, "Yaya gidan? Daga tsaye kuma ka zauna mana." Yazid bai ce komai ba ya nufi kujera ya zauna. Abin sha ta kawo masa tana zama sannan suka gaisa. Sai da ya shafo kansa sannan ya ce, "Abdul fa?" "Yana ɗakinsa dama, kuma ina so mu yi magana da kai. Kaga kai kake zama tare da shi. This yana acting wani iri, wani lokacin ma yana dawowa gida a buge. Ba na son yayansa ya san da wannan maganar. Kullum kuma yana ɗaki, sai dai ko wajenka zai je. Aikin ma da yayansa ya samo masa a nan ya daina zuwa, an kore shi gaba ɗaya, ya susuce kamar ba Abdul ba. Hajiya ta yi masa zancen aure, amma har kar ka so ka ga yadda ya birkice mata kamar wanda aka faɗa wa ya aikata wani sabon lamari. Na sabon lamarin nasa fa yana wuce sabon lamarinsa fa ya wuce tunani, amma dai ka shiga ko zai faɗa maka damuwar. Numfashi ya sauke yana miƙewa tsaye ya nufi ɗakin Abdul. A kwance ya gan shi akan gado yana latsa wayarsa. "Hi," cewar Yazid yana ƙarasawa inda yake. Dan kallonsa Abdul ya sannan ya mayar da idanunsa kan wayarsa ba tare da ya ce komai ba. Taɓa baki kaɗan Yazid yana zama a armchair ya ce, "What happened? Kai da kake min wa'azi akan shan giya, kai ne kuma yanzu ka koma sha? Who told you that?" Ya faɗa yana kallonsa. "Ganin ka ne, Abdul. What is wrong with you, Abdul? Me yasa ka kawo Idi wajen taron?" Tashi zaune Abdul yana kallonsa da kyau ya ce, "Ka manta a bar da ka ce min gobe by 2 p.m. ba? Ka manta a sanda ka ce min gobe by 2 p.m. in kawo Idi?
Oh, ba za ka tuna ba saboda ka shawu da yawa. Sai it's not your fault, it's mine da na yarda da maganar mashayi. Kallonsa kawai Yazid yake yi, dan shi zai iya cewa ba su taɓa faɗa da Abdul ba, amma why is he acting strange? Sorry ba abun faɗa ba ne. Yanzu faɗa min menene damuwarka? Banda ko na faɗa maka ina da damuwa ne, Yazid? Just mind your own business, please. Daga haka ya tashi ya shige bathroom. Da kallo kawai Yazid ya bi ƙofar bathroom din yana mamakin me ya sami Abdul. Abdul kuwa shawa ya sakar wa kansa, at any cost sai ya samu abin da zuciyarsa take so. Gajiya da zama Yazid ya fito daga ɗakin. Nusu na ɗaki bata san ma ya fito ba. Ya yi wucewarsa, har yanzu bai daina mamakin Abdul ba. Sosai mutane suka taru a hanya don karɓar autograph ɗinsa, bai san ma ta yaya aka san da fitowarsa ba. Pickup ɗin da ya saka ya mayar baya yana sakin fuskarsa. Yan jarida suka fara aikin su, shi ko yana autograph ana kuma ɗaukar pics. Ya daɗe sosai a wajen dan ya ba wa friends ɗinsa time a ranar, sai da ya gaji sannan direba ya mayar da shi gida. Washe gari da yamma yana zaune yana kallon news, yi ta shigo tana ɗan turo bakin ta tace, "Ƙarfe 7 zan tafi." Daga ido ya kalle ta ya ce, "Tafi zaki tafi ina?" "Nigeria, Nigeria," ya ƙara maimaitawa. Kai kawai ta kaɗa masa. "O, sai yanzu na cancanci na sani." Shiru tai, shi ma bai ƙara magana ba. Can kuma ta ce, "Idan na faɗa maka cewa za ka yi kana da abin yi, in bari tukunna, ni kuma ina son zuwa gida. Baki san cewa ba iya karatu ne ya kawo ki ƙasar nan ba ko kin manta aure kike yi?" Shiru kawai dai tana kallon sa. Tsuke fuska ya ce, "Babu inda zaki je, idan kuma ke kika aure ni zan gani." Kuka ta fashe masa da shi tana kallon sa. Ko kula ta bai yi ba, yana jin ta tana kuka. Ganin ya ki kula ta, ta karaso inda yake tace, "Ina son zuwa gida wajen bodoji na, dan Allah." Tashi yayi daga inda yake zaune ya fito daga ɗakin. Rainin ma ya kai har ta gama komai sai ranar tafiya take wani faɗa masa. She is not serious. Falo ya dawo ya kunna TV ya ci gaba da kallonsa. Sake dawowa ta tana tsayawa a gabansa ta ce, "Baka ce komai ba." Kallon ta da kyau ya ce, Na gama magana ai, me kike so na ce?" Turo bakin ta tana zama a kusa da shi ta shagwaba fuska ta ce, "Dan Allah." Tashi yayi dan ta takura masa. Da sauri ta riko hannunsa tana miƙewa tsaye ta tsaya a gabansa, idanunta na cikowa da hawaye. Ɗauke idanunsa ya daga kanta yana ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga cikin nata. Shigewa jikinsa ta lamo. Murmushi ya kaɗan yana ƙoƙarin raba jikinsa ya ce, "Ummu, babu fa inda zaki je, tunda ban isa ki faɗa min ba, sai lokacin da zaki tafi sannan zan sani." Sakin dai tana turo baki ta ce, "Ai na ce ka yi haƙuri." "Yaushe? Ni ban ji ba." "To yanzu ka ji ai, dan Allah ka bar ni na tafi." Kai ya girgiza yana wucewa upstairs. Akan sofa ta zauna cike da takaici. Sun gama komai tare da su Rukayya za su wuce, amma zai wani ce ba inda za ta je. Har ƙarfe 6 tana zaune, gaba ɗaya ta rasa abin yi. Yazid ne ya sauko cikin jesi ya matuƙar kyau. Kallon ta ya ɗauke kai ya nufi hanyar barin falon. Da sauri ta tashi ta biyo bayan tana faɗin, "In tafi? Ai na gama magana, idan zaki tafi ki tafi." Tsayawa ta yi cike da jin haushinsa. Ai kuwa sai ta tafi tunda baya jin rarrashi. A fusace ta koma cikin falon ta nufi stairs. Ƙarfe 6:50 a airport ta mata. Sai da za su shiga jirgi suka haɗu da Aisha da Rukayya. Wajen zaman su ɗaya, su biyu a gaba, Aisha kuma a baya. Har jirgin ya tashi Idi bata daina tunanin abin da ta aikata ba. Lumshe idanunta ta yi tana relaxing a kujera. Da safe jirgin su ya landing a Kano. Da safe jirgin su ya landing a airport na Kano. Direban da ya zo ɗaukar su Aisha shi ya kai Idi har ƙofar gidan Modibo. Godiya ta musu sannan ta sauko da kayanta ta nufi bakin gate din. Sau biyu ta yi knocking, gateman ya buɗe yana kallon ta kafin ya saki murmushi yana faɗin, "Karamar madam." Murmushi ta masa tana wucewa ciki. A baranda ta gana na zaune, da sauri ta ɗan ja baya tana faɗin, "A'uzu billah." Murmushi na ta yi mata tana faɗin, "Barka da zuwa." Da sauri Idi ta buɗe ƙofar falon ta shige ciki. Nana kuwa komawa ta yi ta zauna. Babu kowa a falon gidan, sai kamshi kawai falon yake yi da alamar ba a daɗe da gama gyarawa ba. Ɗakin su na da ta nufa ta ji a kulle. Ɗakin Modibba ta nufa ta fara knocking, bakin ta ɗauke ta sallama. Muryar Rabi ta ji tana faɗin, "Ya na ji kamar muryar Yidi?" Shigowa Yidi ta tana faɗin, "Ni ce." Four eyes suka yi da Rabi. Cikin farin ciki Rabi ta rungume ta da ƙarfi tana faɗin, "Shine baki ce zaki zo ba?" Hun gudowa dai Yazid ma ya hana ni, ni kuma na gudo. Kallon da take yi cike da mamaki kafin ta ce, "Ya ce kar ki zo?" Kai Yidi ta kaɗa mata alamar eh. "Amma shi ne kika taho, mijinki ne fa, me yasa kike tsallake maganar sa?" Turo baki ta kaɗan tana leƙan kan gadonta tace, "Ina Little Yusuf?" Modibba ya kai shi wajen Hajiya da zai fita. Zaro ido Idi ta tana faɗin, "Har an fara fita da shi?" "Eh, ai yayi kwari kuma ita ta ce a kai shi, kin ga ba a ki ba. Yanzu dai mu je ki wanka ki ci abinci." Idi na shan tea suka jiyo sallama. Cup ɗin da ke hannun Idi ne ya subuce.
Da shayi ya zube a wajen, kofin ya fashe. Da sauri ta kalli bakin ƙofa tana zaro ido. Har yanzu jersey ɗin ne a jikinsa. Fuskarsa a tsuke yake kallonta. Da sauri ta tashi tana taka pieces na cup ɗin da ya fashe. Jini kafar ta ya fara yi, bata damu ba da jinin da take ba, ganin kamar dukan ta zai yi ta hanyar ɗakin Modibba da mugun sauri. Rabi da ke tsaye tana kallon ikon Allah ta girgiza kai ta ce, "Ko me hakan?" Ta san abin da ta yi, har friend ɗinta take faɗawa. Gudowa ta yi a jirgi, bata san ina gabanta ba. Bata san ina gabanta ba. Wannan yarinyar, ya ƙarashe maganar yana kwafa, ya bi bayanta zuwa ɗakin. Ita dai Rabi yau ta ga abin da ya ishe ta. Ihun Yidi ta ji tana faɗin, "Wallahi ba zan sake ba." Da sauri ta nufi ɗakin don ta ɗauka dukan Yidi yake, amma ga mamakinta sai ta ga Yidi tsaye akan armchair tana ihu ita kaɗai, shi kuma yana tsaye kawai kallon ta yake. "What is wrong with your head? Are you insane? Kawai ki fara yi wa mutane ihu?" cewar Yazid yana kallon direction ɗinta. Rabi kuwa fita ta yi daga ɗakin har da janyo ƙofa. Zo nan. Kai ta girgiza da sauri tana faɗin, "Duka na za ka yi?" Murmusawa ya kaɗan kafin ya ƙara haɗa fuska ya ce, "Na taɓa dukan ki?" Kai ta girgiza alamar a'a. "To me yasa zan fara yanzu?" Shiru dai tana kallon sa. A bakin gado ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ba za ki zo ba?" A tsorace ta sakko tana isowa inda yake. Damƙo hannunta yana kallon ta ya ce, "Saboda na sakar miki kuɗi shine kika samu damar siyan ticket ko? Shikenan, zan yi blocking ɗin account ɗina tunda haka kike so. Zan zama kamar wani dodo tunda sake miki da nake yasa kika raina ni." Shiru dai tana kallon fuskar ta, daga bisani ta ce, "Ka yi haƙuri." Sakin ta yana tashi tsaye. Biyo shi za ta yi, sai a lokacin ta ji wani zafi a kafarta. Da ɗan ƙarfi ta ce, "Ouch." Juyawa yana kallon ta kafin ya kai dubansa zuwa kafarta don har ta tsugunna. Kwalbar ta cire tana runtsa idanunta. Ƙarasowa ya da sauri yana tsugunnawa ya riƙe kafarta da ke fitowa da jini. Kallon ta ya ganin yadda take runtsa idanunta alamar tana jin zafi. Rasa abin yi yayi sai kallonta da yake yi kusan minti 3, sannan ya tashi ya ɗauke ta cak zuwa bathroom. Wanke mata kafar ta ya danna ta sosai na minti 5, sannan ya saki aiko jini ya tsaya. A kan gado ya zaunar da ita, sannan ya gyara inda jinin ya ɗisa. Kusa da ita ya dawo yana kallon ta ya ce, "Stubbornness ɗinki ya jawo miki." Turo baki dai tana matsawa daga ƙugunsa. "Wannan ba ɗakin mu ba ne, so zaki abin da kike so. I can't do anything here." Nan ma turo bakinta tai tana hararsa. Tashi yana fitowa daga ɗakin. Nana ya tarar da a falo tana kallon TV. Kusa da ita ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ba kya zuwa school ne?" Ajiyar zuciya ta sauke tana mai da duban ta gare shi tace, "Tunda na samu matsala anti ta ce ba zan koma ba." "Okay, ba ki da wani plan ko kina son komawa?" Kai ta girgiza a hankali ta ce, "Ba ni da wani plan and ba na son komawa don babu abin da zan yi da karatun ko aikin. "Okay, what if then nace zan kai ki kamfanin mu?" Dariya ta saki wanda bata shirya ba kafin ta ce, "Wasa kake yi?" "I am serious fa, amma sai kin yi gyara sosai, sai kin yi gyara sosai, gashin ki, fatar ki." "No, ba zan iya ba saboda addini na. Ba zan iya bayyana jikina ko gashi na ga duniya ba. In fact ma ban da wani gashi ai." "Okay, aure kenan zaki?" Lumshe idanu ta a hankali tana jin wani ɗaci kafin ta ce, "Allah ya kawo nagari." Da amin, Yazid ya amsa mata. Karfe 6 saura Modibba ya dawo riƙe da Little Yusuf a hannunsa. Idi na kwance akan three-seater tana chatting da Rukayya. Ido ya buɗe yana kallon ta kafin ya karaso bakinsa ɗauke da sallama. Tashi zaune tai tana gyara dan kwalin kanta tace, "Sannu da zuwa, Modibbo." Ta faɗa tana yi masa murmushi, idanunta akan Little Yusuf. "Saukar yaushe?" "Ɗazu da safe. Ina Yazid din?" "Yana ɗaki," ta bashi amsa tana tashi don karɓar Little Yusuf. "Zuwa ba sanarwa ko?" Murmushi Idi tai tana kallon fuskar Little Yusuf. Zama yayi yana faɗin, "Ya karatun? Fatan dai baki da wata matsala ko?" "Eh, komai alhamdulillah." "To masha Allah, ki ƙara dagewa kin ji." Kai ta kada masa alamar to. Tashi ya wuce bedroom din. Bayan kwana 2 suka shirya ita da Yazid, Modibba da kuma Rabi dan zuwa rigar Sidi. Nana kadai suka bari a gida. Journey mai daɗi suka yi cike da farin ciki har suka iso rigar Sidi. Modibba ya manta rabon da ya zo. Sakkowa suka yi, yara suka fara baibaye su. Idi ta ja hannun Rabi tana jan tsaki har cikin gidan ummanta suka shigo. Su kuma su Modibbo wajen mai gari suka fara wucewa. A zaune suka tarar da Baɗiya tana talge, gaba ɗaya ta rame amma tsaf da ita. "Wai Baɗiya ce?" cewar Idi tana kare mata kallo. Modojin ta ne ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Idi." Cikin farin ciki Idi ta rungume mamanta tana faɗin, "I miss you, mom." Ture ta yi daga jikinta tana faɗin, "Sannun ku da zuwa, ku kaɗai ke tafe?" "A'a, sun wuce wajen mai gari."